Ke kai sai dai ke ce za ki yi masa rashin adalci in dai har kika zarge shi da wani abu daban. Menene? Ke fa yanzu kike lissafa min irin abubuwan fada ka wannan taku take yi. To menene laifinsa dan ya ce zai ƙara aure? Kuma yanzu ke yanzu da a ce irin waccan halayya kike yi kina yin ƙazanta, zan zauna da ke lafiya? To saboda haka kada ki ga laifin namiji ya ji ya nema wa kansa mafita dangane da halayyar matarsa mara kyau. Ai babu laifi. In ni ma da haka kike ai za ki ji labari ya canja.
Ba wai abin da nake nufi ba ne, ba wai dan ƙawata bace, amma fa ka tuna fa cewa Ruqayya da Surayya ƙawaye ne sosai. Tun a makaranta ba sa rabuwa. Duk inda za su je tare suke tafiya. Amma ya za a yi Amina har ya tunanin cewa zai zo ya auri Ruqayya ya haɗa ta kishi da Surayya?
To shi ne me? Uwa ɗaya uba ɗaya suke, ƙawaye ne fa. Ai bai haramta su zauna wai zaman kishiya da kishiya ba.
Addini bai hana ba, amma kuma gaskiya yin hakan ina ganin zai haifar da babbar matsala a tsakaninsu.
Kin ga dakata. Ni fa maganan nan da muka yi da ke, ki ja bakin ki shiru. Wannan magana sirri ce daga ni sai ke, kada ki kuskura maganan nan ta fita.
Dama na san sirri ne mana, tunda ni ka gaya wa ai sirri ne, amma ina ganin
A'a, ba na so, kada ki je ki barin zance.
Ba zan yi ba insha Allah.
To, na gaya miki dai ki rufe maganan nan.
Na manta ni ma ban faɗa maka ba, zan je gidan su Khadija barka aihuwar da aka yi, kaga har gobe za ta fita, gobe ne suna, to ina ganin ko gobe ma sai na ɗan leƙa musu.
Ki dai baka ya gajiya ne. Sai kin dawo.
Sai ka dawo. Wai. Ita akwai matsala.
Ijan. Lalle ya cika mara adalci. Ni zai ciwa amana?
Kin ga wannan ba abu ne na da hankali ba. Bai kamata ki ɗaga hankalinki ba. Ki nutsu ne kawai ki kwantar da hankalinki.
Ta yaya hankalina ba zai tashi ba? Kin zo min da mummunan labari. Ki ce mu hankalina ba zai tashi ba? To ita kuma da take riƙayyan munafuka da ya ce yana son ta, me ta gaya mishi?
Gaskiya ni ban san abin da ta ce masa ba. Ni fatara ta kai ta fesa min, ni kuma na guntso na zo nake yayyafa miki.
Ai ko wallahi kin feso ruwan bala'i a cikin gidan nan.
Allah ya nisanta tsakaninmu da bala'i. Amma kin san wani abu? Ni fa ina ganin wannan abun gaskiya akwai sa hannunki a ciki. Saboda inda kina ba wa mijinki cikakkiyar kulawa, kina tsaftace jikinki, kina yin girki mai daɗi inda hankalinsa zai kwanta, ta yaya har zai gano ƙawarki ya biya ce yana so?
Oh, wace ke ma bayan ta kike goyo ko? Ko kuma in ce kina goyon bayan sa ko? To wallahi tallahi zai zo ya tarar da gidan nan babu kowa, kuma yayi biyu babu, ba ni ba Riƙayyar.
Ni ba abin da nake nufi ba. Amma ki san cewa yaƙi ɗan zamba ne, kuma siyasa da rana ake yin ta, in dare yayi kwaɓewa take. Saboda haka dan Allah ni dai kawai ki nutsu, ki san yadda za ki iya kama miji.
Bari ki kafin ki sani.
Surayya, Surayya, dan Allah Surayya ki fito ni. Surayya ki fito mu kashe maganar nan fa.
Ai maganar nan ba za ta mutu ba, bari ki jin gaya miki.
Wato idan na lura da kai akwai wani abu da yake damunka a 'yan lokutan nan. Ka daɗe kana ta addu'ar Allah ya sa kai aure ka auri wacce kake so, to amma cikin ƙanƙanin lokaci kuma sai na ga an yi auren amma kamar ba kwanciyar hankali a tare da al'amuran naka. Duk kullum kana cikin tashin hankali da na dai kasa gane ma dai me yake damunka a taƙaice.
Wato Shitu, yanzu haka da na kira ka, na kira ka ne mu shawara da kai game da abin da yake tasowa a gidan nawa da wajen gidan kansa. Abubuwa sun damalmale. Kwata-kwata ban yi tsammanin ni zan samu kaina haka ba, saboda magana ta gaskiya an saba lamba. Ni yanda na tsammaci aure sai na gan shi bai bai, ba haka nake tunani ba. Yarinya ta zo dai kyal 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 amma akwai matsaloli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya dai?
Ai shikenan ma kawai. Abin da ake gudu din ya riga ya afku.
Me yake faruwa ne haka?
Abubuwa sun kwaɓe. Ita waccan bata shigo ba, ta cikin ta fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, abin da ya ba daɗi. To amma ba komai, Allah Ubangiji ya sa hakan shi ya fi alkhairi. A yi addu'a, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Amin. Amin.
Eh, a ci gaba da addu'a. Addu'a maganin komai ce insha Allah. Kai, Allah ya kyauta.
Amin.
A'a, amma fa gaskiya abun nan ya ban mamaki. Wai garin yaya ma?
Tambaya ta ma kike yi. Ni kai na gaya miki abin da yake damuna kenan, har yanzu na kasa gane magana gaskiya ce ko kuma ƙarya ce. Ita Ruƙayyar ta bashi haɗin kai ko bata bashi ba, ni ban sani ba. Yanda dai ita Lare yanda ta gaya min da haka da maganar take. Har yanzu ni ba abin da na gane akan wannan zance.
Gaskiya Aminu ya ban mamaki, ki ga lokacin aurenkin nan fa. Yanda ya zo ya dinga rawan jiki yana rawan ƙafa.
Shi yasa an ce miki namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Kuma wallahi ban taɓa tunanin Amin zai min haka ba. Ban taɓa tunanin Amin zai ci amana ta ba. Me ya gani a Ruƙayya? Me ya gani a jikinta saboda Allah? Idan ban ganta ba har waya nake masa in ce ka je ka ganta lafiya. Amma ki ga abin da suka yi mu.
To wai ma ita Ruƙayyan me ta ce?
Ni ma dai abin da nake bincike kenan. Har yanzu kokonto nake akan maganar da Lare ta zo ta gaya min. Gaskiya ne ko kuma munafurci ne? Har yanzu ba ni da garanti akan zancen nan nasu. Amma ni dai kawai na bar masa gidansa, gwaran dawo gidanmu ya fi.
Gaskiya wannan wulaƙanci ne, ki zamanki. Ba inda za ki.
Shi yasa na dawo gida. Kuma wallahi Amin har zai gama rayuwarsa ba zai taɓa samun mace irina.
Gaskiya ne wannan kuma.
Lallai Ruƙayya.
Ai ni Aminu ne ma fi ban mamaki akan Ruƙayyan.
Kuma wallahi in gaya miki ni ma har yanzu waswasi nake.
Amma fa kin san anya ba wani abu, kin san fa mu mata akwai munafurci.
Kuma na yarda da maganarki. Ya kamata a ce mu tsaya mu yi bincike akan wannan maganar.
Shi ne dai abin da ya kamata.
Kai, tashi, zauna. Zauna, ina kallon ka kana kallo na.
Barka da
Lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla. Kuma ba sai ka ce da ni komai ba. Na san abin da yake faruwa. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Dan ta gani ina tsugunne ina kanannaɗe. Za ta riƙa shegantaka ta ɗauka ba zan iya zuwa gidan nata ba ne? Iye? Kuma in tana takamar ubanta mai kuɗi ne, shekara ta nawa a Saudiya ina bara kafin tara kuɗin. Iye? Sha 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 mutum ne da taɓa zuwa Saudiya bara ba. To bari in faɗa maka.
Daga yau kar ka sake jin tsoron wata mace akan ƙarin aure. Duk da nake yadda kake gani nan akan nan kamar alkaki. Mata na huɗu.
Allah ya ja kwana.
Hudu. Lokacin da zan auri uwarta wace fitina ce ba a yi ba. Wani jidali ne ba a yi ba. Kuma ina faɗa maka, ina baka ƙarfin gwiwa. Ko za ta fi ka ɗauka sai ka ƙara aure. Eh. Sha sha sha, akan ta aka fara kishiya? Akan ta aka fara? Ko za a daina akan ta ne?
A dama ita magana da take yi wai saboda ƙawarta ce wadda zan aura ɗin, to shine take ta waɗannan abubuwan. Take ta waɗannan abubuwan dai har dai kuma na ganta ta taho gida ɗin ba tare da na sani ba.
To da auren ƙawarta da neman ƙawarta a waje wanne ne fi sauƙi?
A baba, ai gwara auren da yayi.
To ka je ka aura. A sha sha sha, ita bata san haka ba. In ta ce ba za ka auri ƙawarta ta ban ka je ka nemi ƙawar a waje kuma fa.
Baba, ai ba halina ba ne.
A to! A ku yaron zamani ne. Ka je na faɗa maka. Ka ji ko?
To Allah ya saka da alkhairi.
Ko za ta fasa kwalba. Ka yi bacci da mai gari. Baka sha tauri ba ne?
A baba, ina ni ai kabewa ce nan ai.
Ya ne?
Ke?
Sorry, na buge ka? Ya na ji, ya na ka tsorata?
Wai ke ce?
A aljana ce. Ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Tsaya, wai tsaya, me ya kai ki ofis ɗina da safe?
A'a. Yanzu saboda Allah mai gida, ka ganni ba kai farin ciki ba kana tambaya ta. To shi kenan, da barin baka ansar tambayar ka. Yanzu dai na farko dai kai haƙuri, na san na maka kuskure. Na maka abubuwa da yawa da ba su dace ba, kai haƙuri ka gafarta. Na biyu kuma an zaunar da ni a gida an mun faɗa. An mun faɗa sosai. Baba ya ce min in zan koma gidan mijina in koma gidan mijina. Sai na gane ashe duk abubuwan da na yi maka ban kyauta ba. Ban maka adalci ba, ka yi haƙuri. Ka yafe min. Kuma da na amince baba ya ɗauke ni a mota da zai kai ni gida. Sai na ce masa ko ya biyo da ni ta ofis ɗinka domin na san lokacin shiganka yayi. To na shiga ofis na ɗan gyaggyara maka, na share maka komai jiran ka ne ka zo.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanan naki. Haka ake so duk mutumin da ya gane ya kuskure ya gyara. Kuma alhamdulillah mutanen gidan naku sun yi dattako. Domin ni ma akwai abin da ya gaya min. Sai dai abu na farko da na ji daɗi, kina buɗewa na ji wani ƙamshi ya gume hanci na.
Allah.
Na tabbatar da cewa insha Allah a ɓangaren tsafta an samu canji. Amma yaya labarin abin da ya shafi ɓangaren girki da wannan dogon baccin naki mara lissafi da kuma ɓangaren abin da ya shafi ibada? Don waɗannan su ne matsalata. Idan har ba za a samu canji a nan ba, to gaskiyar magana gwara an abun nan.
Ai girki na taho maka da shi kaɗa na in bai yi ba sai in koma ƙara zuwa in ɗan ɗauko wata lakca daban kuma yanzu.
Yau yanzu ai ba zama kuma ofis ɗin nan. Ni ma fa ƙoƙarin hali nake. A kinga fito za ta kashe hannu?
Ka fasa?
A ba magana ofis yau kuma aiki da shi ko ba ta da gidan gidan zauna ne.
Kana hannu ke.
Mu je.